Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarin mu mai suna Fina 'yar ƙauye, kashi na 15 kuma kashi na ƙarshe a cikin wannan ƙayataccen labarin namu insha Allahu. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan wata 2, Nafisa ta fuskanci tana ɗauke da shigar ciki, amma yana bata mugun wahala. Sam Marwan bai fahimta ba. Suna zaune a falon Halima suna hira. Nafisa ta ce, "Amarya, kin sha ƙamshi. Duk da dai kin kwan biyu, amma baki daina shan ƙamshi ba." Ta ce, "Ke dai bari, wallahi aure da daɗi." Ta ce, "Ko?" Halima ta mata kallon ƙwarai. Ta ƙara da cewa, "Kamar yadda yake ji da ke da ɗanku. Ku iyayenmu ne a soyayya." Ta gyara zama ta ce, "Wani maganin mata da na sha ba ƙaramin aiki min ba. Zan san miki." Nafisa ta ce, "Allah?" Ta ce, "Wallahi Nafisa. Ammar mugu ne, kin san ranar farkon mu yanda ya min? Ai san da ya sumar da ni. Ina gaya miki sanda muka yi 3 weeks ban sake yarda ba. Ranar kamar zai yi min kuka. Nan dai na daure na bashi, shine fa yi duk ya fitine ni." Nafisa ta yi dariya ta ce, "Gashi nan ai sai kyau kike karawa." Ta ce, "Kin san me?" Ta ce, "A'a." Ta ce, "Ciki ne da ni." Ta ce, "Ya aka yi kika gane?" Halima ta ce, "Ban ga al'adata ba wannan watan." Ta ce, "Kice tare za mu juye." Ta ce, "Dan Allah." Ta ce, "Allah." Nan suka hira sosai inda suke maganar bikin Safiya da Saudat, don saurayin Saudat ya kai sadakinta. Har an sa biki, Safiya ko wani ɗan uwanta ne zai aure ta. A haka har Marwan ya zo ya ɗauke ta a mota. Ya ce, "Fina," ya ce, "Fina, ciki ne da ke." Ta ce, "Ba da ciki." Bai ƙara cewa komai ba. Da ke ba nisa tsakanin su tun da cikin layi ne, nan suka kai gida. Bayan ya yi wanka yana cin abinci yana santi, ya fara shafa cikinta tare da kafe ta da ido. Ta san mai kallon yake nufi, ta lumshe idonta tare da kuma buɗewa a hankali. Ya ce, "Gaya min." Ta ce, "Akwai shi, wata 2." Cikin murna ya kankame ta yana kissing ɗinta ya ce, "I love you my Fina. Kina biya na, ina son ki, ina ƙaunar ki. Wallahi, kin gama tafiya da nutsuwata. Ke kaɗai ce za ki ci gaba da mallakar zuciyata. Ina son yara mai Fina, please ki daure ki ta bulbulo su don Allah." Kallon shi kawai take tana mamakin son yara irin nashi. Ta ce, "I love you mijina, abin alfahari na. Hankalinka ya kasa kwantawa sanda ka maida ni cikin ‘yantattun mata. Tunaninka ya tafi ne sakamakon cika shi da kai da ƙaunata. Idanka bai ganin kowa sai ni kaɗai yake kallo. Haske na, me zan yi a duniyar nan na faranta maka?" Kama bakinta yana kissing kamar sweet. Ya ce, "Ki taɓulɓulo min da yara masu albarka. Fina, hakan ne hanyar da zaki faranta min." Ta ce, "To Allah ya kawo su masu albarka." Ya ce, "Amin." A haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin so da ƙauna da jin daɗi. Zainab ta kalli Nafisa ta ce, "Antinmu, anya cikin nan naki ba tu bane a ciki?" Ta ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Na cikin ce wata 6, amma ji girmansa." Nafisa ta yi dariya ta ce, "Ke dai sa idonki yayi yawa, me yasa ba kya kallon naki?" Ta ce, "Faɗi gaskiya, nawa? Nawa bai kai naki ba." Nafisa ta ce, "Sai na ji Hafsat ɗin Adamu tana da ciki, abin farin ciki." Zainab ta ce, "Eh, ni ma haka na ji. Allah sarki, 3 years ko?" Nafisa ta ce, "Eh." Waye ga murna gun Adamu, duk suka kwashe da dariya. Daidai nan wayan Zainab ta yi ringing, mijinta Aliyu ne yake cewa ta fito su tafi. Ta ce to, ta miƙe. Nafisa na cewa oga ya yi kira. Shi ne har da wani saurin tashi ko ba ko jin kunyata. Cikin dariya Zainab ta juyo za ta yi magana, Marwan ya shigo yana cewa, "Ke, ana jiranki." Ta ce to. Nafisa ta raka ta har mota suka rabu, cike da kewa. Cike da kewa ta dawo ciki, kan cinyar Marwan ta zauna, ya rungume ta yana cewa, "Mai Fina, ungo takardun nan." Ta karɓa tana mai dubawa, da ba don riƙe ta da kyau da yayi ba, da cikin jikin nan nata za ta daka tsalle don murna. Supermarket ya buɗe mata cikin murna ta mai godiya, ya ce gobe zai kai ta ta gani, ta ce Allah ya kai mu. A nan marubuciyar take cewa, haka ko aka yi, washe gari misalin ƙarfe 1 suka je supermarket ɗin. Nafisa ta tsore da ganin irin daular da mijin nata ya shirya mata. Bayan ya gama nuna mata sun fito za su tafi, har sun shiga mota. Ni Rahama na ga wata mata da miji da yaransu shida sun faka motarsu sun fito. Wa zan gani? Sauban da Farida, 'yan birnin masoya da yaransu, na ce tab, A raina, wato sun ƙara haihuwa kenan. Ina na je haka? Ban sani ba. Ganin su ya sa Marwan da Nafisa fitowa suna gaisawa da juna sosai, ashe sun san juna. Karab na haɗa ido da Marwan, da sauri na juya zan gudu. Ya ce, "Zo nan Rahmat." Cikin jin kunya na je, ya ce, "Don Allah, ki rabu da mu haka Rahmat, a dai duniyar WhatsApp ba wanda bai san labarin 'yar ƙauye ko 'yar birni ba." Da sauri na kalle shi na yi saurin sunkuyar da kai. Ya ci gaba. "Fina 'yar ƙauye shi ma ya karɓu a YouTube. Kina mamaki ne ko? To daga nan na ƙara ganin ki kina mana leƙen asiri, to ki tabbata sai na ɗaure ki." Na waro ido na ce, "Kai haƙuri, na daina." Na juya zan tafi, Sauban ya ce, "Rahamat kenan. Kina tunanin ban gane ki bane?" Marwan ya ce, "Ka santa ko?" Sauban ya ce, "Sosai ma. Baka ji labarin birnin masoya ba?" Da sauri Marwan ya ce, "Na ji shi, kar dai ku ne masoyan nan." Ya ce, "Ƙwarai mu ne." Cikin mamaki Marwan ya ƙara kallo na ya ce, "Tab, lalle Rahamat." Ban bari ya ƙarasa maganar shi ba, da sauri na ƙara gaba. Ina jin Nafisa da Farida suna cewa, "To mu dai muna jiran ki kawo mana labarin Sadiq." Na ce da su, "To." A nan marubuciyar ta kawo ƙarshen wannan labarin a inda take cewa, "Jin daɗi da kwanciyar hankali su tabbata a gare ku masoyana. Na gode da kulawarku gare ni, hakika kun nuna min ƙauna, Allah ya bar mu tare. Da gaske ne zan kawo muku labarin Sadiq kamar yadda na shaɗartar da ku a birnin masoya, a 'yar ƙauye ko 'yar birni, haka ma zan kawo muku Sadiq. Ni ce dai taku Rahama Muhammad Rufa'i na Lele." To, alhamdulillahi masu sauraro, ni ma Aisha a nan zan dakata cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna Fina 'yar ƙauye. Ina fata masu sauraro za su yi amfani da darussan da ke ƙunshi a cikin wannan labarin. Kuskuren da yake ciki Allah ya yafe mana. Alkarin da ke cikin wannan labarin Allah ya sada mu da shi baki ɗaya. Fatan mu a koyaushe in mun ji daidai mu yi amfani da daidai, a inda muka ji kuskure ne mu kauce masa. Ina fata kuma masu sauraro za ku yi amfani da darussan da ke cikin wannan littafin, duk wani abin da ya dace a ciki za ku aikata shi, duk kuma abin da aka nuna cewa ba daidai bane ba a ciki za ku kauce masa. Haka nan, muna miƙa godiyarmu ga wannan fitacciyar marubuciya kuma jajirtacciya, wato Rahama Muhammad na Lele, na ƙoƙarin da ta yi na kawo mana wannan labarin tun daga farko har zuwa ƙarshensa. Muna fata Allah ya ƙara mata basira, ya ƙara mata ɗaukaka. Allah ya yafe mata kurakuran da ta yi a cikin wannan littafi, inda kuma ta yi daidai Allah ya ninninka mata ladansu. Sannan daga ƙarshe muna buƙatar masu sauraro ku ajiye mana saƙonninku a ƙarƙashin wannan fat na ƙarshe da muka ɗaura. Ku faɗa mana ra'ayoyinku game da wannan littafi, darussan da kuka ɗauka, shawarwarin da za ku bada, da duk wani abu da mai sauraro yake son faɗa a ƙarƙashin wannan littafi. Insha Allahu, a shiri na gaba za mu ɗaura bayanan naku, shawarwarinku da duk wani abu da za ku faɗa a ƙarƙashin wannan bidiyo insha Allahu. Ina fatan za ku kasance da ni a cikin sabon littafinmu da zai taho nan gaba kaɗan. Wanda shi ma zan yi ƙoƙari in ɗauko littafi ne wanda za a ƙaru da shi a ɗauki darussa a cikinsa. Wanda zai nishaɗantar da ku sannan ya faɗakar da ku masu sauraronmu. Hakanan, tashar Ash Multimedia tana miƙa godiya a gare ku masu sauraronmu bisa ƙoƙari da kuka yi na jajircewa kuka bi mu sau da ƙafa cikin wannan labari tun daga farko har muka kawo ƙarshen shi. Fatan alkhairi a gare ku tare da iyalanku. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Alhamdulillahi, da wannan nake cewa assalamu alaikum masu sauraro. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.